Ya kamata fa ki gane fa, ni fa yanzu a yanda nake ji, ni ne fa komai naki.
Ya ishe ni haka. Dan Allah ka ƙyale ni da abin da yake damuna.
Me ke faruwa to? Karfa allura ta tono garma. Binki zan. Asiya. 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 Asiya, wai yanzu ni ne nake miki magana kike min irin haka? Ya kamata fa ki gane fa ko ba aure tsakanina da ke ba, ni fa dan uwanki ne. Yanzu ba ni da kima da mutuncin da zan tambaye ki bani amsa. Ba za ki saurare ni ba kenan?
Dan Allah ka rabu da ni. Dan Allah ka fice min ka bar min gidan nan. Idan ba za ka fita ba kuma ni zan fita.
Shikenan. Ni zan fita, ki zaman ki. Kuma in Allah da ba zan sake tambaye ki ba.
Mustapha, ba na son jin magana ka, kawai ka fice ka bar min gida. Wallahi idan ba haka ba kuma ranka sai ya ɓaci.
Shikenan. It's okay. It's okay. It's okay.
Lafiya? Daga kin fito haka a firgice? Me ya faru? Gaya min abin da ya faru.
Baba.
Na'am.
Mutumin nan da aka tsinta a gidan su Malam Buba mijina ne.
Mijinki? Kin tabbatar da cewa mijinki ne?
Na tabbata sunan shi Ahmad.
To yanzu ya za a yi?
Dan Allah baba, ki raka ni gidan mu musu bayani, na tabbata za su gamsu.
To, Mero! Mero!
Na'am.
Haba ki tawo mana. To ki je ki canja kayanki. Za ku je gidan Malam Buba. Akwai bayanin da za ta yi masa. Ki shiga ɗaki ki canja kayanki. To alhamdulillah.
Na gode.
Tun da dama rana ɗaya aka tsince ku. Ki sauri ki fito.
Wannan shine dalilin da yasa aka tsince shi, ni ma kuma aka tsince ni.
To, alhamdulillah, Nabila. Tunda Allah ya sa kin dara tunaninki. To ina baki shawara. Ki zauna a nan gidan, kin ga daga ni sai 'yata mahaifiyarta tun ta rasu. Mu kina nan gidan mu biyu rak. Ko kina ganin akwai takura ne?
A'a baba, babu wani matsala. Amma ni dai ina tunanin kamar ba zan iya dawo mai da tunaninsa ba ne ba.
Kin ga Nabila, don Allah ki yi haƙuri ki dawo ki zauna tare da mu. Ta yiwu tunaninsa ya dawo don tuna abin da ya rasa a ƙwaƙwalwarsa.
Gaskiya ne Nabila, abin da ake gaya miki. Ki haƙuri ki zauna.
Shikenan baba, ba komai, Allah ya ƙara arziki, mun gode.
To, shi ke Nabila. Yanzu abin da ya rage, ki ɗauko kayanki abin da kika sani ranka takaf ki dawo nan gidan.
Ga abokin zaman ki, ga ɗaki sai ya ishe ku. Ba komai.
To baba, mun gode. Na gode.
Ba komai.
My dear.
Asiya.
Ya na ga ka tsaya baka cin abincin?
Asiya.
Ya na ga ka tsaya baka cin abincin?
Ba komai.
Me yake faruwa?
Ba komai.
To ko abincin ne bai maka daɗi ba, in je in dafa maka wani.
Ko ɗaya ba haka ba ne. Wato wasu kuɗi ne nake so zan haɗa. To shine abin yake ta min yawo a raina, irin abin ya ci tura gaskiya. Amma dai finally ma kawai na yanke shawara don sai da mota ta da ɗan sauran wasu abubuwa na da zan haɗa da abin da yake hannuna kawai na je na biya. To shine tun ɗazu nake ta tunanin ban ma san cewa ma ni hankali na ya wani wuri ba.
Ka sai da motar ka? Ka koma tafiya da ƙafa?
Eh, ba komai.
Me za ka yi da kuɗin har haka?
Banki ne suke buƙatan collateral, so irin sun ce lalle kowa ya ba da kuɗi a hannu, kuma gaskiya kwangila ce na nema, kuma kwangilar gaskiya tana da tsoka. Na daɗe ina nema, kuma ba da wannan kuɗin ne kaɗai zai iya tabbatar min da ita. Gaskiya bana so ne wasa da wannan damar, to shi sa kawai nake ganin ni hakan zan samu yadda nake so insha Allah.
To kaga, idan haka ne, akwai wani fili na. Na san kuma darajarsa za ta iya kaiwa kimanin miliyan 80. Za ka iya amfani da shi.
Gaskiya ba za a yi haka ba. Haka kur saboda buƙata ta sai ki sai da filinki a kan me? Ni duka duka abin da nake nema fa bai fi naira miliyan 20 ba. Kuma kuɗi suke da buƙata a hannu. A ba zai yi ba.
Yanzu my dear kenan dukiya ta ba taka bace?
Na yadda in dukiyar ki ta wace, kuma kawai saboda wata 'yar buƙata ta fili guda a je a sai da shi, a ni ban yadda da wannan ba. Ki bani na je na bige bige na da na saba zan warware. Haka abin yake.
Ni dai idan har kana so ka faranta min rai, kawai kai abin da nake so.
Ni ba na son ki ce biki ji daɗi ba. Kenan tunda kin matsa ba ko na haƙura.
To yanzu abin da nake so, ka cika ƙosar min da kanka tukunna, saboda ka nuna min ka amince da abin da nake so.
Ai dole ki ga lomata ko dan tabbatar da farin ciki a cikin zuciyarki tunda babu sauran damuwa.
Ko kai fa.
Asiya.
Ko kai fa, yanzu na san kana cikin farin ciki.
My Asiya. Yawwa, girki ya daɗi.
Tashi!
Wayo! Wayo! Mene muku?
Ina fatan abin da muka zo nema wajenka za mu samu ba tare da ka bata mana lokaci ba.
La ilaha illallah.
Ina kuɗin da aka baka?
Wani kuɗi? Ni ban san da wasu kuɗi.
Kai! Kakkare na mana hankali. Tashi ka ɗauko mana.
Good. Matan nan taka ta ceci rayuwarka. Da ba abin da zai hana in fasa kanka, in sha jininka, ƙarshe kuma in tafi da kuɗin.
To, kai haƙuri.
Kakkare na mana hankali. Tashi ka ɗauko mana.
Suna sama yallaɓai.
Ok, mu yaranka ne ma kenan, mu za mu ɗauko ma kuɗin?
A ni san ɗauko yallaɓai.
Aka tashi ba?
Tashi mana! Ɗauko mana!
To.
Dan Allah dan annabi kuɗin nan na amana ne, kar ku tafi da su.
Mu za ka ga amana? Kai ka san ma amana, me ta ce amana kuma?
Baba, sai dai ka zaɓa ko kuɗi ko kuma rayuwarka.
Dan Allah ka ƙyale su tafi da kuɗi. Dukiya ya fi lafiyar ka ne.
Kai. Kai, amma matan nan taka ina ma a ce ni ne mijinta. Kina da saurin fahimta. Kin san abin da duniya take wakana.
Zahiri. Kada ka sake ƙara motsi. Anya bana mai falashin ba. Idan ko ba haka ba, sai na sassare ka.
Na shiga uku. Ni yanzu ya san yi da rayuwata. Fi sabilillahi. Na ja miki asara gashi kuma ni ban samu biyan buƙata ba, yanzu ina zan iya samun wata miliyan 20 din.
Mijina, dan Allah kar ka damu. Ina son kuma wannan abin da ya faru ya zama sirri tsakanina da kai. Sai kuma su waɗanda suka zo gidan nan. Dan Allah kar kowa ya sani. Kuma maganan kuɗi zan baka wasu.
Akan me? Dan me? Miliyan 20 nan ce? Ya zan dinga ja miki asara saboda ni kaɗai? Haka ake yin rayuwa? Kin nemo kuɗi kin bani ko kwana bisi ba an zo an ɗauke su kuma shi kenan sai ki sake salwantar da duke ki ki sake bani? Ni ba zan yarda da wannan tsarin ba gaskiya. Dama fa da ƙarni da zan karɓi wannan kuɗin a gurin ki. Ki banni kawai. Tunda dama can na ce zan sai da kadarori na duk abin da nake da shi kawai ki banni na je ne harkata kawai ki ƙyale ni.
Dan Allah kar ka min haka. Sai dai idan baka buƙatar abin hannuna ne kawai zaka iya karɓar kuɗin nan. Nawa ne kuɗin da suka ɗauka balle kuma miliyan 20? Ina da sama da ita kuma ni na ce zan sake baka. Dan Allah ka kwantar da hankalinka.
Ni ke nake so ba abin hannunki ba. Ni wani munafikin ne ma ya iya zuwa gaya musu cewar an kawo kuɗin nan cikin gidan nan. Ni ba zan ji daɗi ba a ce ni ne sanadin asararki. Ni da nake so na bunƙasa dukiyarki ki ji daɗin zama da ni, amma kuma a dinga samun irin waɗannan abubuwan suna faruwa.
Ka ɗauka cewa wannan ƙaddara ce ta kuma faru ta wuce. Mu ma gode wa Allah da suka bar mu da lafiyar mu. Don haka don Allah ka kwantar da hankalinka.
In banda ma dai su ma wannan bankin ba san asara ba. Ai kamata a ce ni kaina nan a ce akwai inshora a cikin abun nan. Banda ma wulakanci a ce wai sai ka ba da kuɗi cash a hannu. Inda transfer akai duk da abin bai zo da sauƙi ba.
Abin da Allah ya kaddara dole shi zai faru. Don Allah don Annabi ka kwantar da hankalinka. Ka dawo ka zauna.
Ina fata kun ɗauki kasan ku kamar yadda na gaya muku.
Mun ɗauka, mun ɗau miliyan 5.
Ya yi kyau. Na tabbata kun samu dukkanin abin da ya kamata ku samu fiye da zaton ku da tunaninku.
Ƙwarai da gaske.
Ƙwarai mako.
Don haka ina mai gargaɗa ku. Kun san halina. Ku ɓaci.
Wannan ba matsala ba ne.
Dagus, Duguja. Ina so ku yi nisa da ƙasan nan gabaki ɗaya. Kar in gan ku, kar in ji labarin ganin ku. Na gode.